Assalamu alaikum. Zan yi magana akan abin da ya shafi space na waya. Kamar wanda yake da waya, misali, zai goge abu kuma zai ga space ɗinsa ba zai ƙaru ba. To, inda matsalar yake ɗaya ne. Yanzu zan yi bayani a cikin wannan bidiyo duk yanda mutum misali zai bi hanyoyin da zai magance wannan matsalar insha Allah. Abin da ake ciki ɗaya ne, kamar wanda yake amfani da WhatsApp kenan. Duka voice ɗin da kake a WhatsApp naka yana nan yana yi maka saving ɗinsa. Da yawa wasu ba su san da haka ba, saboda me? Yana maka saving ɗinsa ne a cikin file na wannan WhatsApp nakan. Yana nan, in ka shiga file na WhatsApp ɗinka zaka ga yana yi maka saving ɗinsa. To, yanda zaka yi kuma ka gane cewa yana maka hakan ko kuma baya yi maka, saboda me? Yana nan yana save shi ne kaman recording haka, kaman audio, yanda zaka kunna zaka ji duk hiran da kuka yi, kai ne ka tura wani ko kuma wani ne turo ma, duk da in ka shiga zaka kalli wannan. To, abin da ake ciki kawai, ta hanyar da zaka yi ka gano wannan, zaka bi ta hanyar wannan player, S player kenan. Na yi bidiyo akan yadda ake amfani da ita wannan S player din, zan ajiye link ɗinta a description na wannan bidiyo. To, abin da ake ciki shine, in ka shiga cikin wannan S player din, gashi na yanzu misali kamar haka, in ka nemo ta, ga ta na S player. In ka shiga kamar da ka shigo cikin S player hakan nan, ba gashi nan ba hakan nan, to zaka zo nan layin abin da ya shafi audio ɗinka nan gefen. In ka taɓa, to kamar nan gashi nan misali audio naka, waƙoƙinka da abubuwan da ka yi misali a audio naka da kai waƙoƙi. To, can ƙasa gashi nan, nan gashi nan, wannan rubutu mai PTT ɗin da nambobin nan, PTT da wasu nambobi gashi nan. To, wannan yanzu da ke na goge na wani baya, wannan iya voice guda uku ne a WhatsApp. Na ɗan kwan biyu ma ban shiga WhatsApp na voice ba, shi yasa dai kuka gan shi iya ukun nan kawai. To, gashi nan yanzu yanda yake, misali in ka yi voice ɗin da yawa, za ka kalle su, gasu nan da yawa a jere ta can ƙasa kenan. Gashi nan mai PP ɗin nan, mai PTT ɗin nan. In kuma misali ba kai da yawa ba dai, gashi nan. To, hanyar goge shi ɗaya ne, za ka iya ka danne kai haka, sai kai marking. In kai marking, in ka taɓa nan ɗan sama nan gun ɗigo-ɗigo guda ukun nan, to da ka taɓa shi haka zai iya nuno ma delete a fara, gashi nan, sai ka goge. Ko kuma in misali yau ka yi voice, gobe ka yi, jibi ka yi, haka dai sai zama sun taru, to zai zama folder ba guda ɗaya ba ne. To, za ka iya ba sai ka bi kai marking ɗin ba, kawai in ka taɓa nan gefen, gashi nan folder. To, nan yanzu haka gashi nan, yanzu a cikin voice ɗin da ne guda uku wancan, gashi nan folder biyu gina mun ɗaya. Ina ga bari mu shiga. Kaga yanzu wannan guda biyu ne a ciki da ne guda biyu. Misali ina ga a yau da ne guda biyu kenan, ban ƙara komawa na yi wani voice ɗin ba sai kaman gobe, shine sai ta gina mu wani folder. Gashi nan, shi wannan ɗaya ne a ciki. Don kaga dama zaka iya biyowa nan, gashi nan folder nambobi, shi kuma zaka yake barwa, gashi nan 2 da 0, 2 da 0. Ok, date ɗin da ka hau ne ma. Kaga misali na shiga WhatsApp ranar 16 ga wata 2024, sai na ƙara shiga ranar 17 ga wata. To, yanzu da yau misali 18 ga wata ne, ko kuma dai yau ma in na shiga ne voice, abin da zai nuna min kenan. To, za ka iya kawai ka danne su hakan nan sai ka goge. Wannan da a taƙaice shine hanyar da za ka bi ka goge duk wani, saboda shi wannan player din da ya kawai magana ɗaya ne. Wannan player, duk wani abu da yake cikin wayanka na bidiyo ne ko audio ne, to kawai za ta ɗauko shi akan waya yake ko akan memory, sai ta ajiye maka shi a ciki, da ka shiga zaka gani. To, da yawa wasu player ba sa nuna gaskiya, ko kuma dai wani ina ga shi WhatsApp ɗinsa ma baya nuna masa wannan. Da yake ni WhatsApp ɗin da nake normal ne, ba nan GB, saboda shi ma GB akwai ɗan damuwan da ba a san GB misali, saboda suna iya banning ɗin mutum da sauransu. Shi ma dai zan yi bidiyo akan matsalan da yasa GB WhatsApp suke banning ɗin mutum da kuma yadda ake buɗe banning ɗin an yi maka banning ɗin. Duk zan yi bidiyon nan. Kuna iya danna mu subscribe don ci gaba da sauran samun abubuwa na sake insha Allah. Sai kun ji na wani bidiyon. Na gode.